Gwamnatin Kenya ta ayyana kwanaki 7 na hutu domin alhinin mutuwar madugun adawa Raila Odinga. Ministocin tsaro na ƙasashe membobin NATO na taro a Brussels kan barazanar kutsen Rasha. Siriya ta buƙaci Rasha ta miƙa mata hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Shugaban Kenya William Ruto ya ayyana kwanaki 7 na hutu domin jimamin mutuwar madugun adawan ƙasar Raila Odinga, wanda ya rasu a wannan Laraba a wani gari da ke kudancin India yana da shekaru 80 a duniya. Shugaba Ruto ya bayyana wato marigayin a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu kishin Kenya kuma babban jigo a Afirka wajen fafutukar kare dimokuraɗiyya da 'yanci, sannan kuma mutum da baya nuna gajiyawa wajen ganin an samar da jagoranci na gari. A cikin wannan makon guda na hutu da aka ayyana domin girmama gudunmuwar da Raila Odinga ya bayar ga ƙasar da ke gabashin Afirka, Shugaba Ruto ya umarci a sassauto da tutar Kenya a faɗin ƙasar da kuma ofishoshin jakadancinta da ke ƙasashen ƙetare. A lokacin da yake raye, Raila Odinga ya zama ɗan majalisa na dogon lokaci kafin ya riƙe muƙamin firaminista daga 2008 zuwa 2013. Sannan kuma ya tsaya takarar shugaban ƙasa sau 5 ba tare da mafarkinsa ya cika ba. Ministocin tsaro na ƙasashe membobin ƙungiyar NATO sun gana a birnin Brussels a wannan Laraba, inda suka tattauna hanyoyin ƙarfafa goyon bayan da suke baiwa Ukraine da kuma inganta matakan yin martani ga Rasha bayan kutsen da ta yi wa sararin samaniyar wasu ƙasashen Turai da jirage maras matuƙa. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth, wanda ya kasance a gurin taron, ya ƙarfafa gwiwa ga ƙasashen Turai da Kanada kan matakin da suka ɗauka na ƙara tallafawa Ukraine a ƙarƙashin shirin Pull, wanda Washington ta samar domin baiwa Kiev damar cefano makamai ƙirar Amurka. Sai dai babban batu da ya fi ɗaukar hankali a taron shine yadda za a tunkari barazanar jirage marasa matuƙa na Rasha. Kuma akan wannan batu ministocin tsaron ƙasashen Turai da tuntuni suka ba da shawarar yin katangar ƙarfe za su gana da maraicen yau, inda za su duba ƙarin wasu matakai. Rasha ta sanar da cewa ba za ta martaba hukuncin da kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Turai ta yanke a jiya Talata ba, wanda ya umarci ta biya Georgia diyar sama da euro miliyan 253. Kotun mai mazauni a birnin Strasbourg na ƙasar Faransa ta samu Rasha da laifin take haƙƙin mazauna yankunan wato Abkhazia da kuma Ossetia ta Kudu a lokacin gwagwarmayar neman ɓallewar yankunan biyu daga Georgia, da Moscow ta yi katsalandan tare da tsoma baki a rikicin da ya biyo baya. Kotun ta kuma ce tsoma bakin da Rasha ya yi a wato da Rasha ta yi a wannan rikici ta hanyar ƙaddamar da yaƙi kan Georgia a watan Agustan 2008 ya keta haƙoƙin mutane kusan 29,000 waɗanda ya kamata a biya su diya. Sai dai a safiyar wannan Laraba, kakakin fadar mulki ta Kremlin Dmitry Peskov ya ce ko kaɗan Rasha ba za ta yi biyayya ga wannan hukunci ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani jigo a gwamnatin Siriya ya sanar da cewa shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Ahmed Al-Shara da ke ziyara a karan farko a Rasha zai buƙaci Moscow ta miƙa musu hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Haka zalika, a yayin wannan ziyara ana sa ran shugaba Al-Shara zai tattara wato zai tattauna batutuwan da suka shafi tattalin arziki da zuba hannayen jari da kuma makomar sansanonin sojin Rasha da ke Siriya, har ma da yarjejeniyar sake yi wa sojojin Siriyar ɗamara. Shugaban riƙon ƙwaryar na Siriya na ƙoƙarin gyara alaƙar wato ƙasarsa da Rasha cikin lumana, duk da kyakkyawan wato ƙawancen da Moscow ta yi a shekarun baya da hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad, wanda aka kifar da gwamnatinsa a watan Disamban bara. Tuni dai bayan ganawar da suka yi, shugaba Putin na Rasha ya yaba da wannan mataki na ƙara danƙon daɗaɗɗiyar alaƙa a tsakanin Moscow da Damascus da tun fil azal ke zama abokan juna. Rahotanni daga Afghanistan na cewa an jiyo ƙarar fashewar wasu sabbin bama-bamai a tsakiyar birnin Kabul a wannan Laraba, a daidai lokacin da wani sabon rikici ya ɓarke a tsakanin ƙasar da makwabciyarta Pakistan. Sai dai kakakin gwamnatin Taliban wato Zabihullah Mujahid ya ce wata motar dakon mai ce da wani transformer na lantarki suka fashe, lamarin da ya haddasa gobara a birnin na Kabul. Masu aiko da rahotanni sun ce a lokacin da aka jiyo ƙarar fashewar, wani baƙin hayaƙi ya turnike sararin samaniya, sannan an ga tarkacen gilashin gine-gine da fashewar ta shafa. Dama dai a ranar Alhamis da ta gabata an samu fashewar manyan abubuwa a birnin na Kabul Lamarin da gwamnatin Taliban ta ɗora alhaki ga Pakistan. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To sai kuma a zagaye na biyu idan Muhammad Tijjani Hassan ya sake dawowa da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ku ji Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 za su samar da wani kwamiti da zai sanya ido wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. Muna kuma tafi da shirye-shiryen darasin rayuwa da ma dandalin matasa, to amma bari mu buɗe shirin daga Tadabo Tumbin Giwa. Wani sabon lamari da ke ci gaba da jawo musayar yawo a Kano shine wayar gari da samun labarin ɗauke shehin malamin nan Abdul Jabbar Nasir Kabara daga gidan yarin Kurmawa da ke birnin Kano tare da mayar da shi kurkukun babban birnin tarayya Abuja. Wannan matakin dai ya fara bayyana ko kuma ya fara bayyana ne bayan da ɗan uwansa ya wallafa cewar sun je kai masa abinci ba tare da samun shi a gidan gyaran halin ba. Da Kano ga rahoton Nasiru Salisu Zango.
Askiya Nasir Kabara shine shaƙiƙin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, shine kuma ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa sun iske an sauya wa malam mazauni, wanda a yanzu yake ci gaba da jawo cece kuce a Kano. Shekaru 4 kenan Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara na zaune a gidan yarin Kurmawa da ke birnin Kano bayan hukuncin kisa da aka yanke masa bisa tuhumar laifin aikata sabo ta hanyar taɓa muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tuhumar da malam ya ta musantawa. To amma wannan mataki na sauya wa malamin wurin zama ya jawo shakku kasancewar zuwansa a lokacin da aka kammala muƙabala da Malam Lawan Triumph, wanda magoya bayan Malam Abdul Jabbar ke cewa shi ma ya kamata a yi masa hukunci irin na malam, domin a fahimtar su wannan shine adalci. Matashi Usman Jabbari cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa cike da barazana yana sukar yadda aka gabatar da muƙabalar Malam Lawan Abubakar Triumph, har ma yake cewar za su fito da Malam Abdul Jabbar ta ƙarfin tuwo daga kurkukun. Kuma da yawan mutane na zargin cewa wannan barazana ita ce dalilin sauyawa Malam Abdul Jabbar wurin zama. SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa shine mai magana da yawun hukumar lura da gidajen yarin Najeriya a jihar Kano. Ya ce hakika an sauya wa malamin wuri, amma fa sauyin ba shi da alaƙa da barazanar su Malam Usman Jabbari.
Ta hukumar mu kullum aikin ta shine ta kare martaba da kima na duk mutumin da ya samu kansa a hannunta. Ne mutane kusan sukan alakanta abin da ko wannan. To amma a ka'idar aikin kusan ka san mu aikin mu kamar shine wato a tabbatar da tsaro ga duk mutumin da yake hannun. So to kaga ina ganin su mutane zaka suna ta faɗin cewa wannan abin kusan shine ya alakanta. To daman tun kafin wannan abin akwai wannan tsarin, daman za a yi wannan transfer ɗin.
To shin ko me makusanta da 'yan uwan Malam Abdul Jabbar ke cewa kan wannan batu? Malam Saifullahi Satima babban almajirin malamin ne, ya bayyana yadda suka ji labarin, ya kuma ce ba sa tsammanin barazanar wancan mutumin ce ta sa aka ɗauki matakin sauya wa malamin guri.
Tsakar dare aka zo an ce a manyan motoci da wai takarda ana umarnin a bada malam za daga nan daga kuma wai Abuja. Wannan shine rahoton da muka samu daga wannan gida. To ce kuma wajen 4 asuba aka ɗauki malam aka wuce da shi Abuja. Wannan shine abin da muka samu labari. To a me hakikanin dalili, me hakikanin dalili, Allahu a'lam. Ba za mu ce ga hakikanin dalili ba, illa ka ci dama dai kurum tun a baya can muna da rahoton cewa ana da shirin san ɗauke shi daga gidan. Ana ba abin da muka dogara da shi banda addu'a. Addu'a ce dai muna nan muna yin ta, kuma ba za mu fasa yin ta ba. Kuma maganar jin daɗi ko kwanciyar hankali game da wannan al'amarin sai dai dauriya kawai za a ce. Ba za mu ji daɗi ba kuma na cikin damuwar takaici.
To shin ko menene matsayin doka kan sauyawa fursuna matsuguni a Najeriya? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, don haka na tuntuɓi barista Abba Hikima Fagge, lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya.
To amma wannan ƙarfi da aka bashi ba ƙarfi ba ne wanda yake sake ba kaidi ba, ƙarfi ne wanda za a iya yin shi da wasu dalilai. Ba a yin shi domin kuntatawa mutum, ba a yin shi domin ƙara hukunta mutum, ƙari akan abin da kotu ta ɗaure shi a kai. Sannan kuma ana wa ɗaurarru ne wanda an riga an ɗaure su, ba wanda suke jiran hukunci ba. Abin da kuma sashen yake cewa shine wato idan akwai wata buƙata ta tsaro ko buƙata ta wato ya zama akwai wani rashin lafiya ko ta cuta wadda ta ɓarke a cikin gidan gyaran hali.
Duk da cewar makusantan malam sun yi martani kan batun, amma na tuntuɓi guda daga cikin shaƙiƙansa Sheikh Bazallahi Nasiru Kabara, wanda ya ce yanzu suka dawo daga Bagadaza, amma za su nazarci lamarin kafin yin martani a kai. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To bari mu je makwabciyar Najeriya.
Gwamnatin Kamaru da jam'iyyar CPDM da ke mulki sun yi Allah wadai da matakin Issa Tchiroma Bakary na bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa tun kafin kotun tsarin mulki ta bayyana sakamako kamar yadda doka ta tanadar. A cikin sanarwar da ya fitar, ministan cikin gida ya yi alƙawarin rusa abin da ya kira manakisar Ciroma ta jefa Kamaru cikin rikici. Ga dai ƙarin bayanin da abokin aiki na Muhammad Awal Balarabe ya yi wa Musa Tijjani Ahmad.
Ministan cikin gida na Kamaru Paul Atanga Nji ya amfani da munanan kalamai wajen yin tur da irin matakin da Issa Tchiroma Bakary ya ɗauka. Ya kira shi ɗan takara mai furje-furje saboda ya cika burinsa na ganin cewa ya ɗare kan karagar mulki ta hanyar bata dace ba. Alhali ya kasa samar da wakilai a fiye da rabin irin rumfunan zaɓe da ake da su a Kamaru. Ya kira shi maras kishin ƙasa, sannan kuma mai kitsa manakisa bisa tallafin ƙasashen waje da wasu cibiyoyi daga intanet domin ganin cewa an gudanar da yaƙi, an zubar da jini a ƙasar Kamaru.
Ya kake kallon tasirin kalaman ministan?
Eh, kawunan 'yan ƙasa dai sun rabu sosai akan wannan batu. Waɗanda suke da ƙarancin shekaru har yanzu sun kasa fahimtar me yasa har yanzu ba samar da sakamakon zaɓe ba, duk da ci gaban wato da ake da shi a fannin sadarwa, ta yadda su ma da kansu, kamar yadda doka ta tanada, sun riga an maka duka sakamakon zaɓe na rumfunansu, kuma a yanzu ana da intanet, kowa dai yana iya wallafa irin wannan sakamakon zaɓe. Yayin da su kuma masu ra'ayin mazan jiya waɗanda shekarunsu suka fara turawa suna gani cewa ai ya wajaba ne a jira har waɗannan makonni 2 ɗin da suka kamar yadda doka ta tanada kafin a sanar da sakamakon zaɓe, a san wanda ya lashe zaɓe.
Shin ɓangaren Issa Tchiroma Bakary sun mai da martani dangane da kalaman gwamnatin ƙasar Kamaru?
Babu dai wanda ice ofan, illa dai dama Issa Tchiroma Bakary a jawabin nasa ya ce zai ɗauki lokaci wajen fitar da irin sakamako daki-daki da aka samu a duk rumfuna zaɓe kamar yadda doka ta tanada, sakin layi na 113 na kundin zaɓe na ƙasar. Saboda haka kuma wasu daga cikin jam'iyyu na adawa sun ci gaba da yi masa mubaya'a da taya shi barka da arziki na samun nasara a wannan zaɓe da ya samu, ba tare kuma da gwamnati ta yi musu barazana ba. Alhali kuma akwai wasu daga cikin 'yan takara na shugabancin ƙasa da su sun riga ma dai sun fito sun bayyana cewa sun sha kaye, kamar shi Cabral Libii wanda yana ɗaya daga cikin matasa.
To a kalaman ministan ya yi zargin cewa akwai ƙasashen da suke mara wa Issa Tchiroma Bakary baya. Shin a halin yanzu akwai ƙasashen da suka fito suka taya shi Issa Tchiroma Bakary murna dangane da ayyana kansa da ya a matsayin wanda ya lashe zaɓe?
Babu dai wata ƙasa ko ɗayan da ta fito da ta mara wa Issa Tchiroma Bakary baya. Babu kuma wata sanarwa da ta fito daga ko wata ko irin ofisoshi na jakadanci ko kuma na ma'aikatu na wasu ƙasashe, walau ko don tsoma baki a harkokin siyasar Kamaru, walau ko kuma a'a taya murna. Watakila dukkaninsu suna jira ne sai har an kai ga ƙarshen bayyana sakamakon zaɓe tukuna.
Muhammad Awal Balarabe kenan a tattaunawarsa da Musa Tijjani Ahmad. To Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun cimma matsaya domin samar da wani kwamiti da zai sanya ido wajen aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu. An kwashe tsawon lokaci M23 na yaƙi a gabashin Congo inda 'ya'yanta suka kashe mutane da dama. Musa Tijjani Ahmad na ɗauke da rahoto kan daftarin da aka cimma.
Samar da kwamitin ya biyo bayan kasa aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasashen Qatar da Amurka da kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka suka jagoranta a lokuta daban-daban. Kwamitin ya ƙunshi wakilan gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da na 'yan tawayen M23 ko M23 da ke samun goyon bayan Rwanda, har ma da wakilan ƙungiyar EU da Qatar da Amurka da za su kasance masu sanya ido domin tabbatar da nasarar shirin. Manzo na musamman ga Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Hong Xia ya nuna gamsuwarsa kan yadda batun tsagaita buɗe wuta ke samun karbuwa daga dukkan ɓangarorin biyu.
Des évolutions importantes ont été enregistrées.
Ya ce an samu gagarumar nasara wajen tattaunawar diplomasiya tsakanin ɓangarorin biyu, akwai kuma kyakkyawan fatan samun nasara kan shirin wanzar da zaman lafiya wanda zai buɗe ƙofar kawo ƙarshen rikicin gabashin DRC.
Da farko dai dole ne a yi jinjina ga Amurka, kasancewar ita ce ta tabbatar da yarjejeniyar a ranar 27 ga watan Yuni a birnin Washington na rattaba hannu tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda.
Du Congo RDC et le Rwanda.
'Yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda su ne ke riƙe da galiban yankunan da ke arewaci da kudancin Kivu mai tarin arzikin ma'adanai. To wai shin Rwanda ta yi na'am da wannan sabon yunkuri na kafa kwamitin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a yankin?
All I'm doing here, distinguished members of the Council, is to reiterate that there is an agreement between our two countries.
Anas Rumawanko kenan, wakilin Rwanda a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda yake cewa abin da nake yi a nan a gaban kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya shine tabbatar da cewa an samu daidaito tsakanin ƙasashen biyu masu 'yancin cin gashin kai ƙarƙashin jagorancin Amurka da Qatar da kuma Tarayyar Afirka. Muna buƙatar tallafin ku, kuma muna son ku ba mu damar aiwatar da shirin wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu kamar yadda yake.
To give us the chance to implement the agreement as it is.
Ƙasar Congo ce ta fi ɗanɗana hukumar rikicin da ke faruwa a gabashin ƙasar sakamakon ɓullar ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da muggan makamai, ciki har da 'yan Ventura. Zeno Ngaye Makongo shine wakilin DRC a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce mutunta juna shine zai yayyafa wa rikicin ruwan sanyi.
La cessation des hostilités, le retrait des troupes rwandaises,
Ya ce kawo ƙarshen tashin hankali da janyewar sojojin Rwanda da kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan Ventura, har ma da miƙa yankunan da ke hannun 'yan tawayen ga hukumomin Congo, duk ya ta'allaka ne a kan daftarin da aka cimma na zaman lafiya. Ya mai girma shugaba, dangane da mamayar da aka yi wa ma'adananmu, yana kira da samar da tsarin da zai yi kamanceceniya da yarjejeniyar Kimberley, wanda zai ba mu cikakken ikon kula da zinarinmu a yankunan da ke fuskantar tashin hankali.
Afin de mettre un terme à cette économie parallèle.
An shafe shekaru da dama ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun gwamnatin Congo da na 'yan tawayen 'yan Ventura, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da mata da ƙananan yara.
An gaida Musa Tijjani Ahmad. To, tsohon jagoran adawar Kenya Raila Amolo Odinga, wanda ake ganin shine kusa a ko kuma kusa a adawar siyasar ƙasar sama da shekara 30, ya rasu yana da shekaru 80. Ana iya tunawa da shi ne a matsayin mutumin da ya yi rawar gani a tafiyar demokuraɗiyyar ƙasar ta Kenya. Muntaqa Ahiwa ya duba mana tarihin rayuwar Raila Odinga, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jami'an 'yan sanda ne a ƙasar India suka tabbatar da rasuwar Raila Odinga a yau Laraba. Jaridar Associated Press ta Amurka ta ce Odinga ya rasu ne sakamakon bugun zuciya da ya samu a Kerala, inda yake jinya a asibitin Devamatha. 'Yan sandan na India sun tabbatar da cewa Odinga ya faɗi ne kwatsam yayin da yake tafiya tare da wata 'yar uwarsa da ɗiyarsa da ma likitansa da ke a kusa. A tsawon shekaru da dama, Raila Odinga ya kasance fitaccen ɗan adawa a Kenya, wanda ya tafa fatukar ganin an samu demokradiyyar da za ta samar da siyasa mai jam'iyyu da dama. Mutum ne kuwa da ke kalubalantar mulki irin na kama karya da neman zaman lafiya a lokutan rikici na siyasa. An haifi Raila Odinga ne a ranar 7 ga watan Janairun shekarar 1945 a garin Maseno da ke lardin Kisumu a yankin yammacin ƙasar Kenya. Mahaifinsa Jaramogi Oginga Odinga shi ne mataimakin shugaban ƙasa na farko bayan samun 'yancin kai a Kenya. Raila Odinga ya yi karatu a Kisumu Union Primary School a matakin farko, sannan Maranda High School kafin ya sami gurbin karatu a yankin Jamus ta Gabas a shekarar 1965, inda ya kammala karatunsa na digiri a fannin injiniyan masana'antu a shekarar 1970. Bayan komawarsa gida Kenya, ya koyar a jami'ar Nairobi, sannan ya yi aiki a hukumar kula da ma'aunin kayayyaki ta ƙasar ta Kenya. Daga nan ya kafa kamfanin masana'antu na East African Spectre, wanda ke sarrafa tankoki na iskar gas. Raila Odinga ya shiga siyasa dumu-dumu ne a zamanin mulkin jam'iyyar KANU mai kama karya a shekarun 1980, inda aka sha tsare Odinga saboda fafutukar da yake yi na ganin an tabbatar da siyasa mai jam'iyyu da dama. A shekara ta 1992 ne aka zaɓi Odinga a matsayin ɗan majalisa na mazaɓar Langata, abin da ya buɗe masa ƙofar siyasa a matakin ƙasa.
Ya tsaya takarar shugabancin ƙasar Kenya ne a shekarar 1997, inda ya zo na uku bayan Daniel Arap Moi da kuma Mwai Kibaki. Daga bisani ya kafa jam'iyyar NDP, sannan ya haɗa ƙarfi da sauran jam'iyyun adawa wajen kafa jam'iyyar National Rainbow Coalition, wadda ta kawo Kibaki a kan mulki a shekarar 2002. Daga shekara ta 2003 zuwa 2005, Raila Odinga ya riƙe muƙamin ministan ayyuka da gidaje.